Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ke duniya ina za ki da mu ne, wani uba ya hallaka ɗansa ta hanyar rarrabke shi da taɓarya. Sai ku biyo mu don jin yadda ya arce bayan wannan aika-aika. Yayin da gwamnatin Kano ta lashe takobin gwada kwakwalwar malamai kafin ba su damar yin wa'azi, wasu malaman sun fara martani. Wata kotun shari'ar musulunci ta nemi mataimakin babban sufetan 'yan sandan ƙasar nan da ke da ofis a nan Kano da ya tirsasa kwamishinan 'yan sanda ya kamo wani ɗan kasuwa tare da gurfanar da shi a gaban kotun. Wani kare baduni ya zama dabba mafi arziki a dabbobin duniya bayan da mahaifinsa ya bar masa tarin miliyoyin daloli da gidaje. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda aka saba, su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce kashi a kallo. Soki burutsu da yawan kalaman tunziri da ta yadda husuma da Kala Kato gami da kirdado da kitabin ra'asi na wasu gurɓatattun malamai ya sa gwamnatin Kano ta shiga tunanin nemo mafita har ma da fara lissafin fara yi wa malamai gwajin ƙwaƙwalwa. Domin dai kar a je a ringa bari masu motsi a ka na tara mutane suna shato zance, alhalin kuma ba kalau suke ba. Ko da yake zamani ya zo da ba a saurin gane mai lalurar ƙwaƙwalwa a ido, hakan ya sa ɗaukar matakin da ake tayar da ƙura a Kano a yanzu. Sau da dama dai akan jiyo wasu malamai sun hau mumbari suna ta zuba kamar kanya, har ma su ringa lissafin da ko yanka su za a yi ba za su iya kawo gaskiyar abin da suke faɗa ba. Wasu daga malamai kan yi amfani da mumbari wajen yi wa 'yan siyasa kamfe ko kuma cin zarafin wanda suke da bambancin aƙida ko saɓani a tsakaninsu. Ko da yake dai akwai ɗimbin malamai a Kano waɗanda suke na Allah ne masu wa'azi fi sabilillahi, waɗanda duniyar ma ba ta gabansu balle abin da ke cikinta. Amma kuma a lokuta da dama akan samu waɗanda su kuma suke sakin layi har ma kaga sun zunguro abin da yake iya haddasa husuma tsakanin jama'a. Da yawan masana dai na cewar hatta ga matsalar Boko Haramun ma wacce har yanzu ana fama da ita da wasu rikice-rikice da suke damun duniyar musulunci, tushensa yakan faro ne daga wasu malamai da suke ganin idan ba abin da suke akai aka bi ba to hukuncin mutum kisa kawai. Shi yasa wasu ke da saurin amfani da kaulasan wajen kafirta juna. Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible da ke zaman kwamishinan addinai na jihar Kano ya jaddada cewar malamai na Allah suna nan kuma tabbas suna aiki tsakani da Allah, amma fa akwai gurɓatattu da ya kamata a ce an duba ƙwaƙwalwarsu.
Gwamnatin jihar Kano za ta yi doka ta a dinga auna kwakwalen malaman addini masu yin wa'azi. Daga ministry za mu yi kuduri a kai ta majalisar zartarwa ta jiha, a kai ta majalisar dokoki. Duk malamin da zai gabatar da wani wa'azi sai ya kawo satifiket na kwakwalwarsa lafiya kuma baya shaye-shaye.
Dr. Muhammad Tahir Adamu kenan Baba Impossible. To amma wasu daga malaman sun yi martani akan wannan kuduri na gwamnati, inda shugaban majalisar malamai na jihar Kano kuma shugabanta a arewacin Najeriya, Sheikh Ibrahim Khalil, ya ce ko kaɗan wannan gwajin ƙwaƙwalwa bai mata so ba, domin kyautuwa ya yi a fara binciken kwakwalen 'yan siyasa.
Gwajin ƙwaƙwalwa kamata a yi wa waɗanda suke shugabanci suke riƙe da mukami, kamar yadda waccan mata ta faɗa, Farida Waziri, da kuma sarkin Kano Sunusi wanda ya sauka. 'Yan siyasa manyansu da ƙananansu da ma'aikata manya da ƙanana su ne suka fi cancanta a fara aunawa tukunna. Domin kuwa saboda ana ganin irin abubuwan da ake yi waɗanda sun fi ƙarfin a ce na hankali ne ko na tunani.
Shi ma limamin masallacin Juma'a na Ihya'u Sunna da ke Gwammaja, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ya yi nasa martanin akan wannan ƙuduri.
Ko da yake da ba mu ga dokar mun karanta mun ji mai ta kunsa ba, amma idan kamar yadda kafofin sadarwa da tashoshin yada labarai suke faɗa haka dokar take, to wannan doka ma iya cewa kai tsaye kuskure ce kuma ta saba wa addini in dai a yadda ake faɗar ta haka take. Dalili kuwa babu masu hankali da suka kai malamai.
Har yanzu dai muna Kan maganar malamai, inda shehin malami Aminu Ibrahim Daurawa ya hau mumbari yana wasu kalamai da ke cewar kusan kaso 75 cikin 100 na rikice-rikicen da suka faru a duniya 'yan jarida ne suka kawo su. Daurawa ya kawo misali da cewar hatta ga kage da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, 'yan jarida ne suka yi shi. Ko da yake dai malam bai kawo aya ko hadisi akan wannan molan kanasa ba. Amma dai ya yi ta nanatawa yana misalta cewar kaso 75 na rikicin duniyan nan 'yan jarida ne suka haddasa shi. To amma fa wakilinmu Bashir Sharfaɗi ya yi ta ƙoƙari don jin dalilan da malam ya dogara da su akan wannan kitabun ra'as nasa, ko kuma hadisin da ya fitar da wancan alƙalma na lissafi, da ma yadda a zamanin ma'aiki aka sami 'yan jarida waɗanda malam ke tawassali da su. Amma ƙememe ya ƙi daga wayar tasa. Daga bisani ya aiko da saƙon karta kwana na cewar yana filin jirgin sama a Legas domin yanzu ya iso daga Ghana. Allah ya sa malam ya iso lafiya. Wannan ya sa muka sake tambayar shugaban majalisar malamai ta jihar Kano kuma shugaban majalisar na Arewa maso yamma, Sheikh Ibrahim Khalil, don jin ko akwai ƙanshin gaskiya a kalaman Daurawan ga malam.
Ni dai abin da na sani, aikin jarida kamar kowane aiki ne. Akwai daidai, akwai kuskure. Aikin jarida ya yi kama da aikin malami. Amma shi ɗan jarida bambancinsa da malami shine shi malami yana gina ɗan adam yadda zai dinga yin tunani. Shi kuma ɗan jarida zai kawo maka abin da za ka yi tunani ne a kansa. Akwai kurakurai da 'yan jarida suke wanda su kansu a junansu 'yan jarida suna magana suna kaucewa ƙa'ida. Amma fitintunu suna afkuwa ne daga abubuwa daban-daban. Ba za ka kama 'yan jarida 100% da cewar su ne suke haifar da fitintunu ba, sai dai ka ce ana yin amfani da su wajen a haifar da fitina.
Alaramma Tukur Ladan, shugaban alarmomin Arewa, ya ce shi dai bai gamsu da wannan kalamai na Daurawa ba, amma idan har yana da hujja to ya karanto a inda ya gano, idan kuma molanka ne sai ya bayani.
In ba dan yan jaridu ba, gaskiya shugabanni na yanzu wallahi talla da talaka ɗanɗara makudarsa. Mu dai muna kira ga malam ya tsoron Allah. Wannan magana kamata ma ya janye wannan kalamansa dangane da yan jarida. Yan jarida ne mutane masu alkhairi. Wallahi ba wani munafuci akan yan jarida tunda su abu ake suke dan Allah.
Alaramma Tukur Ladan kenan, shugaban alarammomi na Arewa. To a inda gwamnatin Kano yake shirin tantance malamai kafin a ba su damar hawa mumbari, nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta tabbatar da kama magidancin nan Lawan Katsina wanda ake zargin sa da hallaka ɗansa na cikinsa. Tun da fara dai rahotanni sun bayyana cewar marigayin ɗan shekara 10 ya gamu da fushin mahaifinsa ne bayan da kishiyar uwarsa ta kai ƙararsa cewa idan ta aike shi yakan daɗe. Don haka uban ya zage kwanjin da Allah ya hore masa bayan rufe ɗakin ya ringa jibgar yaron da taɓarya har sai da ya ce gagarin kuna. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da kama Lawan mai taɓargaza bayan da ya yi yunƙurin arcewa jim kaɗan bayan aikata wannan aika-aika.
Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan unguwa wanda suka je wannan gida da gaggawa. Suka je suka ɗauki yaron suka garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Yanzu haka dai daga baya an samu mahaifin wannan yaro mai suna Lawal Bello ɗan kimanin shekaru 35, wanda ya tabbatar da cewa shi ne ya daki yaron nan ya yi sanadiyar mutuwarsa, kuma ya yi hakan ne saboda wai yaron baya ji. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike.
To Allah ya kiyashe mu da hawa dokin zuciya wanda ke kai mutum birnin nadama. A nan kuma babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hotoro ta umarci mataimakin babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan mai lura da shiya ta ɗaya da ya tirsasa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wajen kamo wani ɗan kasuwa Adamu Ibrahim Abubakar tare da gurfanar da shi a gaban kotun mai hurumi. Kunshin odar da alkali Abdu Abdullahi Waye ya bayar mai lamba CB /524/21 ta bayyana cewar bayan kasa kama wanda ake kara tare da exhibit idan akwai da gurfanar da shi a gaban kotun kamar da aka umarci CP ya yi. Kotun ta ce to ai gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Don haka ta buƙaci AIG da ya tirsasa kwamishina da ya kamo masa Adamu Ibrahim Abubakar tare kuma da tabbatar ganin an gurfanar da shi a gaban kotun ranar 23 ga watan da muke ciki. Wani mutum ne dai mai suna Aminu Sule Ƙoƙi ya yi ƙarar Adamu bisa wani rikici a kan mota, amma kuma tun tsawon lokaci bayyanar Adamun ta gagara a gaban kotun. Abin jira a gani dai shine shin za a ga Adamun a kotun a wannan rana ta 23 ko kuwa dai? Allah ya kai mu. A nan kuma kotun majistiri da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin mai shari'a Huda Haruna Abdu ta aike da wasu matasa su shida zuwa gidan gyaran hali bayan da aka zarge su da haɗin baki da sojan gona da kuma aikata cuta.
Waɗannan matasa sun haɗa da Khalid da Mustapha Musti da Absom M Sharif da kuma Mai Baiti. Dukkaninsu ana zargin su ne da haɗa baki wajen aikata sojan gona, inda suke bin mutane suna cewa su ne Naziru Sarkin Waƙa. A ƙarshe su damfari mutane su raba su da miliyoyin kuɗinsu. A yau dai lauyan Naziru Sarkin Waƙa, Barista Sani Ibrahim, ya shaida wa kotun cewa waɗannan matasa ta wannan ɓarauniyar hanya sun karɓi tarin miliyoyin mutane. Don haka suka ga dacewar gurfanar da su a gaban kotun. Sai dai da aka karanta musu laifinsu, waɗanda ake tuhuma na biyu da na uku da na biyar dukkaninsu sun amsa laifinsu. Don kuwa sun ce hakika sun yi amfani da wannan hanya sun karɓi miliyoyin kuɗi daga hannun mutane. Sai dai waɗanda ake ƙara na ɗaya da na huɗu sun musanta. Daga nan ne mai shari'a Hudu Haruna Abdu ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga watan da muke ciki domin yanke musu hukunci da kuma ci gaba da shari'ar wanda ake ƙara na ɗaya da na huɗu waɗanda har yanzu ba su amsa wannan tuhuma da ake musu ba. Akan wannan batu mun tattauna da Nazir Sarkin Waƙa, wanda ya bayyana matsayinsa akan wannan sojan gona da aka yi masa.
Dama kamar yadda muka faɗa ne, za mu iya ƙoƙarinmu mu jure mu ga mun bi haƙƙunan mutane da aka yi aka ɓata musu gaskiyar magana, saboda ɓata masoyan namu mu bai mana ba gaskiya.
A nan kuma hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin babban jojin jihar Justice Nura Sagir Umar ta dakatar da akawun kuɗi da daraktan kuɗi na sashin shari'ar musulunci ta jihar Kano biyo bayan ɓatan dabo da kuɗin magada suka yi sama da naira miliyan 340. Wannan mataki dai ya biyo bayan kwamitin da aka kafa domin gabatar da bincike akan wannan batu. Kuma dakatarwar za ta ci gaba da aiki ne har bayan da kwamitin ya gama aikinsa. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin babbar kotun jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
Da ladabtar da ma'aikatan shari'a ta jihar Kano, wato Judicial Service Commission, ƙarƙashin wato jagorancin babban shugabanta kuma babban mai shari'a na jihar Kano, Justice Nura Sagir Umar, ta dakatar da wato akantan kuɗi wanda yake kula da harkokin kuɗi da kuma daraktan kuɗi na ɓangaren kotunan shari'ar musulunci na nan jihar Kano, biyo bayan dambarwar da aka samu na batan dabo da waɗansu kuɗaɗe suka yi, har sai lokacin da aka kammala bincike.
Baba Jibo Ibrahim kenan, kakakin babbar kotun jihar Kano. Allah kuma ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma Yariman Kura Alhaji Aminu Mansur Ɗan Handil ya ja hankalin al'umma da su sani cewar rikicin da aka samu da 'yan kwamiti da wasu masu sayar da kayan shaye-shaye ba shi da nasaba da majalisin da aka yi a gidan mahaifiyarsa. Hasali ma shi Ɗan Handil yana goyon bayan 'yan kwamiti da jami'an tsaro da su gaba da aiki tukuru wajen tabbatar da fatattakar ɓata gari da masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Ɗan Handil Yariman Kura ya bayyana cewar sai bayan an kammala majalisinsa lafiya an watse sannan aka samu labarin ɓarkewar wancan rikici. Don haka babu nasaba tsakanin majalisin da wannan rikicin.
Babu abin da ya faru kamar da suke sa majalisi na da aka yi muni, ba majalisi na aka yi wannan rigima ba. An yi rigima ƙarfe 7 da ɗan mintuna kalilan bayan mangariba da yan kwamiti da shi yaron da suka kama mai sai da ƙwaya a kasuwar Rimi. Ni kuma an yi majalisi na misalin ƙarfe 8:30 na dare, kuma an tashi misalin ƙarfe 10:30 na dare. Jami'an tsaro sun bani gudunmawa na yan sanda daga wasu dubushin dubushin daban-daban, wanda babu wani abu da aka yi har aka tashi daga majalisi na ba a yi rigima ba, ko ba sanadiyyar majalisi na ne aka yi wannan fitina ba.
To Allah ya kiyaye gaba. A nan kuma tarin kuɗi ko abin duniya da sauran kadarori abubuwa ne da aka fi alakanta su da bil'adama. Sai dai fa su ma dabbobi sukan shiga sahun masu hannu da shuni ta yadda dabba ke yin kuɗi har ta ɗauki mutane suna kula da ita. Yau a cikin shirin wakiliyarmu Halima Habu Sale ta nazarci wasu dabbobi da suka fi kowace dabba tarin dukiya a duniya. Ga dai dabba ta farko, wato wani kare da ya mallaki dala miliyan 400.
Gunta wani murgujejen kare ne da ya gaji zunzurutun kuɗi kusan dala miliyan 400. Wannan kare ya mallaki manyan gidaje da suka hada da wani tankasheshen gida a Bahamas da kuma wani gidan a birnin Miami, inda shahararriyar mawaƙiyar nan Madonna ta taɓa zama. Gunta ya gaji wannan dukiyar ne daga mahaifinsa, wanda shi kuma ya gada daga ubangidansa, wanda kafin rasuwarsa ya mallaka wa karen dukkan abin da ya mallaka. Gunta na yin rayuwa ne cikin jin daɗi da ƙasaita, kuma kamar yadda mutane ke ɗaukar 'yan aiki ko barori suna biyan su, shi ma Gunta haka yake da masu aiki da kuma waɗanda ke juya masa kuɗi wajen kasuwanci.
Dabba ta biyu a jerin dabbobi masu arziki a duniya ma dai kare ne, mazaunin birnin New York ta Amurka, mai suna Toby Rhymes. Ya mallaki zuzzurutun kuɗi har dala miliyan 92. Asalin dukiyar dai mallakar wata mata ce mai suna Ella Wendell, wacce kafin rasuwarta ta yi wasiccin mallaka wa karenta dukkan dukiyar da ta mallaka. Dabba ta uku wani gwaggon biri ne mai suna Kalu, sai ku biyo mu don jin tushen tasa dukiyar.
To sai a kasance da mu a shirinmu na gaba don jin wannan biri wanda shi ma ya sa a ya shiga sahun dabbobi masu arziki a duniya. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 25 ƙarƙashin mai shari'a Halima Wali, wasu matasa aka gurfanar bisa tuhumarsu da addabar wasu unguwanni a nan ƙwarar birnin Kano. Wakilin Mamin Abdu Baka Noma yana ɗauke da cikakken bayani.
Matasan da aka gurfanar su ne Nura Ɗandago da Aliyu da kuma Abubakar Ganiyo. Jami'in kotu wato Idris Suleiman Muhammad shine ya karanto musu tuhumar, wadda ta ƙunshi haɗa kai da karya shago da mallakar makamai da sata, inda ake zargin su da fasa wani shago a unguwar Ɗandago kuma suka kwashe kaya na kimanin naira 250,000. Haka kuma sun ɓalla wani shago sun kwashi naira 150,000 da kuma ɗauke wata waya ta kimanin naira 10,000. Ko da aka karanto musu sun amsa wasu tuhumar sun kuma santa wasu. Lauyar gwamnati Barista Farida Umar ta buƙaci a gayyato 'yan sanda da mai unguwa domin su ba da shaida. Kotun kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 27 ga watan tara na wannan shekarar domin yin hukunci.
Kan mai sallama muna kiran Ibrahim Sani Musa da Hassan Muhammad Mani da Hudu Lawal Karami da Mustapha Dauda Gwarzo da Jabir Sani Kabir da kuma Jibril Yawu Dan Hassan. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana su kuma nemi Yusuf Bala Abdallah. Gidauniyar AA Zaura Foundation mai tallafawa mabukata ta share musu hawayensu. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Duka duka kuma da wannan shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki musamman ma Bashir Sharfaɗi wanda ya jagoranci shirin. Sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba da Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura domin sada ni da Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam.